Igiyar zato.
Kin gane ƙarya ƙarya ce, gaskiya kuma tana makwafinta ko? Ki sani, ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya.
Amma ku tausaya min mana, kuna ta gaya min maganganu da wanda ya san ji don girman Allah.
So tari idan aka gaya muku gaskiya, gani kuke kamar ba ƙaunar ku ake ba. Kuna ga tunaninku kamar an bakku da tunaninku ya ishe ku. Alhali mu manya abin da za mu hango muku, za mu hango muku abin da zai je ya dawo.
To ai yaya Asabe, dama an ce abin da babba ya hango, yaro ko ya hauri mi ba zai iya ganin sa ba.
Bashir ya cuce ni da irin soyayya da na nuna mishi, Umma, sai da ya jefa ni a cikin masifa. Me zai yi da satar yara?
Wallahi tallahi na fiki damuwa, na fiki cikin damuwa. Inda za ki buɗe zuciyata ki ga abin da ne yake ciki, da kin tausaya mu. Wace uwa ce ya ta so ɗanta ya shiga cikin wannan halin?
Shi yasa in na ga yana facaka da kuɗi na tambayi sai ya ce min abin sirri ne, ashe satar yara yake yi.
Lokaci guda a ce ya canja wannan gida?
To kina ji ai idan ta tambaye shi wai sai ya ce mata abin sirri ne, to ga sirrin ɓoye ya bayyana. Sirrin ɓoye ya fito sarari.
Eh. A a a ha ba guda ba haka muka yi da kai ba. Kai ka san ba na son yin dilin da ƙananan kayuwa. Ƙananan kayuwa ai asara ne. A'a, babban kayuwa idan ba su da babban kayuwa, ni ba da ni za a yi wannan abin ba. Last time da na kawo ƙananan kayuwan nan, su ma ne suka ce ni. Ina ba an rage ba suka buga complain ai wannan ƙananan kayuwa ne ba su san ƙananan kayuwa, in zan samu ƙananan kayuwa ba za su ji da ni ba, nemo musu manya-manyan kawuna. Kaga, magana ta gaskiya shine idan ba manyan kawuna za mu samu a wannan guri ba, ba za a yi wannan harkar da ni ba. Ni na san inda zan je in nemo manya-manyan kawuna in kawo a biya ni. Business nake, neman kuɗi nake yi, ba wai neman tsiya nake yi da sauransu ba. A guda wasu wannan yanzu ka shigo? Kin ga kiɗin mota na?
Ina za ka je?
Kin ga yanzu ne aka yi min text. Akwai business partners ɗina ne suke buƙatar ganina. Sun zo daga waje ne, kuma jirgin su 4:30 zai tashi. Suka ce lalle lalle gaskiya a daren nan na je na same su domin mu tattauna wani batu da muke so mu yi.
Amma da tsohon daren nan haka?
To ya zan yi? Nema ba abin da baya jawowa. Zan iya losing ɗin opportunity ɗina.
Ni ba na so kana fita da daren nan, ka bari mana sai gobe da safe.
To ya zan yi? Neman halak ba abin da bai iya jawowa. Ina fata kin fahimce ni. Kawai ki min da addu'a. Sai na dawo.
Igiyar zato.
Zato. Komai za ka yi ka duba Allah ka yi gaskiya. Talauci halitta ne ko ka ɓace sai an biya. Rike hanyar gaskiya, riƙe Allah shi ne shi ɗaya. Igiyar zato.
Atine, ki haƙuri. Wannan ƙaddarar ta same mu, ba mu da ikon kau da ita.
Yanzu shikenan ni duk burin da na ci a rayuwata akan ɗan nan guda ɗaya, duk burin da na ci a rayuwata shikenan. Yanzu ni ba ni da jika kenan, ni ba zan ɗau jika na kaina ba, sai dai in ɗau na wani, sai dai in ɗau jikokin wani.
Haba, haba Atine, me yasa kike haka ne? Wace irin magana kike da ƴaƴanmu da jikokinmu duk naki ne. Ba wani bambanci. Mu dai fatan mu mai addu'a Ubangiji Allah ya bayyana mana wannan ɗana mu. Allah ya bayyana shi.
Amin.
Malam, malam, dan Allah dan Annabi ina roƙon alfarma a wurinka. Dan Allah kai mun wannan alfarman malam. Dan Allah malam ka matsa lamba akan mutumin nan da ya ɗauke mana yaron da, dan Allah malam. In har ta tabbata, kai ta ma tabbata tun daga shaidu nan da an shaida, dan Allah dan Annabi malam kar ka ban mutumin nan ya farin ciki a rayuwar shi. Yanda ya samu kai kuka, shi ma a sa dangin shi su kuka a rayuwa haka. Yanda ya salwantar mana da ɗa malam, shi ma a salwantar da rayuwar shi, dan ni ban ga amfanin rayuwar shi ba wallahi tallahi.
Zauna. Zauna. Atine, ki ji ki sake ji, ni a matsayina wallahi wannan mutum ban saurara masa ba. Ƙarshen kwabo na, ƙarshen anini na da zaga shi ba wani aninin da nake da shi idan zai ƙare sai na ƙara da shi gurin da buga shari'a da wannan mutumin. Ba zan bar shi ba. Yanda ya salwantar min da ɗa, in ta tabbata wallahi ba zan bari rayuwarsa ta inganta ba sai na salwantar da ita. Duk yadda zan yi a harkar shari'a sai na yi. Saboda haka ki haƙuri. Bin abubuwa ake sannan a hankali, ku ƙara ba ta haƙuri. Ke barki ji, idan ma fa wani yanayi ko shari'a ba ta tabbatar ba, ke ko da shari'a ta ƙyale ki mutum komai ba, wallahi sai na bi dare da rana dukkan kalmar da zan faɗa in roƙi Allah ya kan ya saka min akan wannan mutumin sai na faɗa. Domin ganganci ne, ba magana ba ce ta ayafe. Da gangan a ɗau ɗan mutum kamar ɗan dabba zuwa kasa ɗan mutum a kasuwa a sayar ko a ɗau ɗan mutum a yanyanka jaji. Wannan wulakanci wani iri ne. Da haka ta yadda zan yi, duk yadda zan yi sai na gaya Allah. Saboda Allah ya alƙawarin wanda aka zalunta, to addu'arsa ba ta da hijabi.
Mu dai muna bayan ka 100% kai dubu ma bisa dubu. Muna bayan ka, mun goyi baya. Allah ya ba da sa, Allah kuma ya bayyana shi.
Alhamdulillah, na gaya muku ta kowace hanya sai na roƙi Allah. Ko dai da kuɗi na ko ta roƙon Allah, carbi zan ɗauka, duka zan yi in dare da rana, shafa'i da wuturi na ba addu'a da zan yi face. Ka koma da Allah ka sami Malam Muhammadu. Ka ga masa mu haɗa a masallaci akwai za mu yi wata jana'iza.
Baba, wayar.
Maganar Jamilu ce. Kaga tunda ba a gan shi ba za mu yi masa salatul ga'ib. Akan an haɗa masallaci na dai gaya duk wanda ya kamata in gawa. Shi Malam Muhammadin ka gaya masa mu haɗa masallaci sai a yi salatul ga'ib. A haɗa ta yi. Madalla, maza ka je gaya masa. Ni ma alwala zan yi.
Gaskiya ko tunda an riga an tabbatar da cewa shine mai laifin nan ko, a yanke mai hukuncin kisa mana kawai a huta.
To, ni ma dai haka na gani, na san me yake damun mutanen nan. Abin mu ɗauki hukunci da kanmu, an hana mu, an kama mu. Ai bai kamata ba.
Kuma wallahi tallahi ko idan har suka yadda suka sake shi, to wallahi sai dai ya bar garin nan. Kuma barin garin nan in dai har zai dawo cikin garin nan, to wallahi kashe shi za mu yi da hannu.
Faɗi ka ƙara faɗa, wallahi sai dai bagar.
Sai ne abin da Wallahi malaria ce ta so take bani wallahi.
Ah, shugaban matsorata ya haka ne.
Akwai matsala ne?
Kuna nan duk ba ku san abin da yake faruwa ba.
Me yake faruwa?
To ta tabbata satar Hajiya.
Ban gane ba.
Zargin da ake na satar Jamilu ta tabbata. Domin yanzu zancen da nake maka, an yanke masa hukunci, za a ɗauke shi a kai shi kotu a yanke masa hukuncin laifin abin da ya aikata.
Dan girman Allah.
Wai ta tabbata cewar shi ne sace Bashir ɗin kenan? Ai Bashir ɗin shi ya sace shi?
Ƙwarai kuwa, domin yanzu haka an kama ɗaya abokin nasa shi ma. Za a haɗa su gaba ɗaya a kai su kotu, alƙali yanke musu hukunci.
To, ba matsala, alhamdulillah wannan karan hukuma ta yaƙin kai. Dama abin da ya sa muka ɗauki hukunci akan mu wancan lokacin dan mun ga ba an ba ɗauki wani mataki ba ne. Yasa mu muka yanke hukunci dan mu ɗauki matakin da ya dace da mu.
To ai bari ka ji, ai tauna wannan da muka yi tsakuwa aya ta ji tsoro ne yasa da ba mu wannan wurgagen ba, ba za a yanke masa
Da dai ba mu yi ba, kai mi kai. Ana magana kana na hajiya hajiya, mu ba mu da hajiyoyin ne.
Ai ni ba na son sel.
Gafara can.
Ba na son sel, rayuwata ba ta son sel.
Ba na buƙatar jin komai daga bakinka. Buƙata ta shine abin da ke cikin raina, da shi nake kwana, da shi nake tashi.
Kina da damar faɗan abin da duk yake cikin ranki, ba zan hana ki ba.
Ko baka bani dama ba, haka yake. Ban taɓa zaton san da kake ba zai sa ka aikata wannan laifin. Me kake nema wanda Allah bai maka ba, Bashir? Na taɓa nuna maka cewa ina da burin na aure attajiri? Ko na taɓa ce maka dole ne sai ka yi kuɗi? Ko na taɓa ce maka dole sai ka siya min sutura mai tsada? Me yasa ka aikata wannan abu? Eh? Amma shi ne ka ɓoye min sirrinka? Na gane sanin ko kai waye sai bayan da muka yi aure, sannan ka janyo min takabar abin kunya. Allah ya isa tsakanina da kai ban yafi ba, kuma ka cuci rayuwata Bashir. Aurena da kai Bashir sharri ne, babu alkhairi, kuma ka sani sai Allah ya min sakayya.
Ban yi zaton za ki guje ni a irin wannan lokacin ba. A tunanina ba za ki taɓa yarda da wannan kasafin da aka yi ba. Ni da ina jin cewa ko da duniya za ta guje ni, ke mai tsaya min ce saboda kina so na, kina ƙaunata. Za ki tsaya min har abada. Amina, ashe abin ba haka ba ne. Shi kenan. Na san na rasa ki kamar yadda na rasa iyayena. Ko da na mutu, a yanzu ba mai yi min addu'a. Amma ban damu ba. Na san Allah Gafurur Rahim ne, shi ne mai rahama. Kuma a gurinsa nake roƙo nake buƙata, ba a gurin ɗan adam ba. Amma ki sani, duk daren daɗewa gaskiya za ta bayyana. Idan har ina raye, Amina za ki so ki bani haƙuri. Idan kuwa na mutu, Amina za ki kuka kukan da bai da magani, amma za ki ci gaba da yin addu'a. Na san ban aikata wannan laifi ba. Wannan abin na karɓe shi a matsayin ƙaddara. Dama Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zai jarabce mu ta hanyar da ba mu taɓa tsammani ba. Amina, matsayina na musulmi da na san zan mutu, na karɓi ƙaddara.
Igiyar zato, igiyar zato.
Babbar rabo dacewa samu iyawa, kyawu da nuri haske fuskar masoyi.
Babbar rabo dacewa samu iyawa, kyawu da nuri haske fuskar masoyi.
Sanyin ido na mai sauyin dukkan tunani, kullum Kina a ce da ni ga ki gani. Ƙaunar ki ce ke mini jagora duk inda zani. Raina kin shige shi kenan ba kuma fitowa. Bamban abin tsoro na sauyi na yayi.
Babbar rabo dacewa samu iyawa.
Kyawu da nuri haske fuskar masoyi.
Kyawu da annuri haske a fuskar masoyi.
Babbar rabo.
Kai ne kaɗai ke sa na ji raina yayi sanyi.
Babbar rabo.
Kasance da ni in har ka guje za na yi bulayi.
Babbar rabo.
Ka san rabo na ne kai baka wucewa. Shauƙi da murna kullum da samun masoyi.
Babbar rabo dacewa samu iyawa. Kyawu da nuri haske fuskar masoyi.
Babbar rabo dacewa samu iyawa. Kyawu da nuri haske fuskar masoyi.
Farin ciki na saka ki inuwa da rumfa. Mai kyan ado musamman in kin sa a jamfa. Zinariyar mata ke ce madafa. Ni na sani mun yi dacewa babatun hasashe. Akan san kina yau nisa ba na tsumaye.
Babbar rabo dacewa samu iyawa.
Kyawu da nuri haske fuskar masoyi.
Duk burka na bai zarce na yi ma da kyau ba.
Babbar rabo.
Mai sai hana idan na yi kuskure sai ka duba.
Babbar rabo.
Rauni gare ni ka san dai kai ne gwababba.
Babbar rabo.
Babbar rabo na sama so bai gushewa. Kai ne gwani kwakwara a zafi da sanyi.
Babbar rabo dacewa samu iyawa. Kyawu da nuri haske fuskar masoyi.
Alhamdulillah an yi sa'a wanda ya dinga wahal da mu tsawon kwanaki ya amsa. Kuma baya ga haka duk wata hujja da ake buƙata yanzu da za a tura magana zuwa kotu mun riga mun gama tare da.
Ba damuwa. Alhamdulillah.
Eh, ina sare ma Allah da zuwa gobe za mu tura.
To, kotu?
Eh, insha Allah.
Ba damuwa, Allah kai mu.
To Allah ya sa mu dace.
Na gode. Ba da To, na gode.
To baba, yawa, alhamdulillah.
Na gode. Allah ya albarka.
Ka kwantar da hankalinka, ba matsala insha Allah.
To, ya za a yi, ya za a yi, kai dai. A dai yi haƙuri kawai.
A. Sannu kaji. Sannu. Kwanan ka 4 kana bacci sai yau ka farka.
Kwana 4?
A ƙwarai kuwa. Amma ya zauna zauna ka zauna zauna.
Zan tafi gida.
Kai. To shikenan. A sa takalmin. Sai ne ka sa wannan ma muka haɗu sai in karɓa a can anjima. Dan yaro ya sha wahala.
Ah, maza ka je ka ɗauko Kamal ɗin.
Okay, sir.
Ina ɗauka ya kunto tare da shi ma. Allah ya sauri ka ɗauko shi.
A'a, wai, a tsaya, a tsaya. Ba shi da laifi. Eh, ba shi da laifi. Ba laifinsa ba ne, a kwance shi ma.
Ya za ka faɗi wannan magana? To me dalili?
Yawwa! Dalili shine ba dai akan yaro ake magana ba? To yaro na yanzu ya dawo gida.
Ya dawo?
Shi ya kawo kansa.
Yanzu yanzu nan?
Da kafarsa ya zo gida.
To mu karasa mu koma wajen ƙoƙari.
Wato kana ji? Allura da aka samu daga a motarka. Ashe wannan allura shi yaron ya ɗauka yayi wa kansa da nufin ya bugar da kansa. Shi kenan wannan allurar ta ja masa haka tsawon wannan kwanakin yana can gidan abokansa ina bacci yadda ya ga dama. Saboda haka wannan bawan Allah ba shi da laifi, kuma kwance shi wallahi.
To yanzu dai mu je wajen DPO.
Ai sai a shi.
Ya haƙuri. Ai kai Allah kakaka ta yanke saƙa, Allah ya taimake ka. Ya haƙuri taso mu je. Ya haƙuri taso mu je. Ya haƙuri kar ka damu taso. Taso mu je ai.
To abin da nake so da ku shi ne. Amma akwai abin da ya ciki shige mun cikin duhu nake so ku waye mun da kai akai. Shine me kuke nufi da babban kai?
Wato yallaɓai, idan ka ji an ce babban kai ko ƙaramin kai, yarenmu ne na 'yan kasuwa wanda suke harkar sai itace na tumba. Idan ka ji mun ce babban kai muna nufin babbar bishiya ta wannan itacen tumba. Idan muka ce kuma ƙaramin kai muna nufin ƙaramar bishiya ta wannan itacen tumba. So har ya zamo cewar idan ba mu yi amfani da wannan yaren ba, abokan sana'armu ma ba ganewa suke yi ba. Shi ne kaɗai, ba wani abu ba.
Alhamdulillah. Da Allah a kasance ana kiyaye doka. Sannan kuma ina so ku gane cewa the police is always your friend. Ba ku da matsala. Yeah, gashi da gaske ka tafi gashi nan.
Mun gode.
Yawwa.
Ya shauran aikace-aikace. A gaskiya ƙarfin zuwa na nan. Duk abubuwan da ake tuttukawa ake ta maganganu da shauransu ya zo kunne na na sani. Kai Bashir ba wurin ka na zo ba. Amina, wajen ki na zo. Dalili akwai wani hanzari da ni na yanki, to sai ya so ya zama kuma ɓanna a mutanen duniya. Wani zarge-zarge da wani surutai da ake da shauransu da ake wa Bashir ba laifinsa ba ne. In ma akwai mai laifi, ni ne mai laifi. Saboda duk zargin da ake masa ƙarya ce mara tushe, kuma magana ne na banza. Farkon yadda zance yake, akwai aiki da mahaifinsa ya yi, da duk wasu abubuwan da aka fito da shi, sai daga baya aka aiko masa da kuɗinsa. Yana samun kuɗi ya ɗauki rawan jiki da zai zo ya baza mutane ya dinga faɗa. Ga da aka ni na kira shi, ni nan ne na kira shi ce, kar kai rashin hankali Bashir.
Kuɗi na zuwa ka buɗe ba cikin ka gaya kowa ga kuɗi sun zo. Ka kashe kanka. Bashir ya ji zance na. Ya rufe zancen a cikinsa. Ba wanda ya gaya. Daga ni sai shi, sai Allah da ya sa wannan abin ya same shi. To don ya fara kuma sha'anin harkoki, harka yanzu a nan ƙasa, a nan ƙasar ba yiwuwa take ba. Kana yi ne ana bin dunduniya ka banki in ka je sai an bi ka. Ya tsallaka ya samu mutane da arziki. A taƙaice kina da labarin dai mutanen ƙasar China suna son tumba da shauran kayayyaki irin namu na nan. Ya shiga harkar tafiya da zuwa yana dawowa. Kuma Allah ya ƙara ya rufa masa asiri sai kuma a dinga mashi zarge-zarge na ba gaira ba dalili. To sila kenan na zo ne ba ki haƙuri dan na san duk zancen kanki ke dawowa. Wannan ita ce zancen gaskiya na faɗa. Ba muke da ranmu ba, ina hannun Allah ko da lokaci zan iya mutuwa.
Igiyar zato. Komai za ka yi ka duba Allah ka yi gaskiya. Talauci halitta ne ko ka ɓace sai an biya. Rike hanyar gaskiya, riƙe Allah shi ne shi ɗaya. Igiyar zato. Igiyar zato, igiyar zato, igiyar zato, igiyar zato, igiyar zato, ba aibu ba. Igiyar zato, ba mu gane ba.